Ya sunanka?
Umaru Wakili.
Wakilin ina?
Gora Ɗan Saka.
Ɗago kanka nan.
Gora Ɗan Saka.
Wace ƙaramar hukuma?
Malumfashi Local Government.
Malumfashi Local Government. Shekarar ka nawa?
45.
Wani yare ne kai?
To, Hausa Badaneji.
To, yanzu ga ka a gurin hukumar Sea-Watch da ke jihar Katsina wadda ke operation a Matazu. Me za ka iya cewa game da wannan abubuwa da suke?
Ya wannan shugabanci namu an ce saboda wannan belin barayi da muke wa ko? Akwai Alhaji Tukur.
Alhaji Tukur waye?
Harɗo.
Menene shi?
Ɓarawo ne. Akwai Yaro Gudu. Ɓarawo ne shi ma. Yawwa, akwai Musa ɗan gidan Dabji. Shi ma ɓarawo ne. Yawwa, akwai marigayi Uban Daba, tunda shi ma ɓarawo ne. Yawwa. Yawwa, yawwa, yawwa. Yawwa, yawwa, yawwa. Yawwa. Akwai ɗan gidan Alhaji Ya'u Badaneji, shi ma ɓarawo ne. An taɓa kai shi magana saniya da area commander. Yawwa, shi ɓarawo ne wannan shi ma kwamfan.
Sai kuma?
Yawwa, yawwa, yawwa. Yawwa, za mu gani can wajen ita tasha. Sai wa kenan. Sai wa kenan, sai wa kenan, sai wa kenan. Za mu gani wajen ita tasha. Akwai Hanza Bula. Shi ma ɓarawo ne. Yawwa.
Da ku kuka karɓe su?
Eh, Hanza ba ni na anshe shi ba wannan.
Waye ya karɓe shi?
Eh, amma ɓarawo ne wannan, ina tabbatar maka.
Waye ya karɓe shi?
Sai dai ko mai unguwa na wurin. Tabba waɗannan dai da lissafa maka, to mu ne muka anshe su.
'Ya'yan Alhaji Dabo fa, Cigari?
Eh, to wannan suna wurin 'yan sandan Malumfashi, kuma yanzu haka ka je ka bincika ka gane wanda ya sa hannu ya amshe su, ba ni na je na amso su ba matsayina na wakili, amma suna ƙarƙashin iko na.
Su waye su?
Yawa, ai Rabu ne ko? Ɗayan ne ni na manta sunan shi, ko wannan kanan Zalha ni na manta sunan shi yaron da
Haruna ne ko Yashe?
To ina tsakanin ko Haruna ko Yashin dai cikin su biyu ne, saboda ai dan wa da dan gani ne, ina tabbatar ma. Da Alhaji Dabon da Alhaji da uban wannan ɗin uwa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya.
Alhaji Ya'u?
Eh, ka gani. Ka gani.
To yanzu me za ka iya cewa a masu irin wannan halin naku?
To ina ba da haƙuri, in Allah ya daga wannan kalan ba za mu ƙara zuwa ba, ko kaza mutum ya sata, in dai sata ce. Yanda muka yi alƙawari ba za mu iya kashe wannan magana ba, to ko an kai shi an ba mu belin shi ba za mu je mu amsa ba, tsakanin da Allah ba za mu bari.
Yanzu abin da kuka yi kuskure ne ko ba kuskure ba ne?
Kuskure ne.
To yanzu me za ka yi kira ga masu irin wannan halin irin naku?
Su bari wannan bele-belen, ba abin arziki ba ne, in dai magana sata ne kaga mutum ya ƙyale shi ba shi kenan ba.
Kuma kaga dama ana ta zarge-zargen duk abin da ake a garin nan da ku ake da sa hannu. Kuma kaga wannan belin da kuke wa na ɓarayi shine mutane suke ta Zargin cewa da sa hannunku.
zargi.
Kuma gashi yanzu ya tabbata cewa da sa hannun naku sakamakon belin da kuke yi na ɓarayin wa'anda kun san bai kamata a ce kun je kun karɓe su ba, sun dawo cikin al'umma.
Ba shakka. Ba shakka. Ba shakka. Ba shakka.
Su ci gaba da cutar da mutane.
Ba daidai ba ne ba tabba. In Allah ya daga wannan kalma ba mu ƙara ansa su, duk wanda ya ma mu sai mun tona shi.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa, duk wanda ya ma sai ba mun tona shi, ka gani tun da dama ba halin mu ba ne ba mu kama ɓarawo masaki tsakanina da Allah.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa, ka gani.
To Allah ya kiyaye.
Amin summa amin, amin summa amin.
Amma dai kun yi kuskure.
An yi kuskure tabba.
Allah, me sunanka?
Sunana ne Nafi'u Yahaya.
Alhaji Nafi'u Yahaya. Kai mazaunin ina ne?
Mutum Biyu.
Mutum Biyu, cikin Mutum Biyu?
Cikin Mutum Biyu.
Shekarunka nawa?
48.
48. Wani kabila ne kai?
Bahaushe ne.
Ka sauke kanka ƙasa.
Bahaushe.
Bahaushe ne kai?
Eh.
Kana da mata?
Ina da mata uku.
Matanka nawa? Yara fa?
12.
To, menene kai aka kawo ka?
Ana zargi na da ina tare da barayi.
Kana tare da barayi?
Eh.
Kamar su wa da wa kenan? Wani irin barayi?
Kidnappers.
Kidnappers. To, a kidnappers da kake, kana aiki da kidnappers din ne ko kuma kana tare da su?
Ina tare da su.
Sauke kanka ƙasa. Ka san su?
Eh, na san su.
Ka san su?
Na san wanda ya san su dai.
Ka san wanda ya san su?
Eh.
Wane ne wannan?
Gambo Jimeta.
Gambo Jimeta. Shi mazaunin ina ne?
Mazaunin Mutum Biyu.
A cikin mutum biyu yake?
Eh.
Sauke kanka ƙasa kaɗan. A cikin mutum biyu yake?
Eh.
Wani kabila ne shi?
Bafulatani ne.
Bafulatani. So a kaman dawa-dawa yake ya kawo wayanda ka sani?
Su biyu ne, amma ban san sunansu ba, wanda Malam Audi ya kama su a Kwata.
Ok. Da aka kama su, ya aka yi da su?
A an kashe su.
Wa ya kashe su?
To, hakan samu labari ban bai ba.
An kashe su.
Eh.
So shi Gambo Jimetan a ina yake ɗauko su?
Daga ƙetare ya kawo su.
Ƙetare ta wani gefe?
Wallahi ban sani ba, ƙetare dai.
Ƙetare.
Ya ce musu zo ƙetare, eh.
Amma bai gaya maka daga ina ne yake ɗauko su ba?
A bai gaya min ba.
So yanzu shi Gambo Jimetan yana ina?
Yana mutum biyu.
Akwai kayan aikin da yake aiki da shi wurin yin kidnapping ne?
Eh.
A ina kayan yake?
Suna hannunsa.
Wani iri ne?
AK-47 ne.
AK-47. Guda nawa yake da shi?
Guda biyu.
Guda biyu. Kai kuma guda nawa kake da shi?
Duka biyun ne.
Kai naka nawa?
Ɗaya, nasa ɗaya.
Naka ɗaya?
Nasa ɗaya.
Naka ɗaya?
Nasa ɗaya, eh.
Naka ɗaya, nashi ɗaya.
Haka.
Me kake da bindiga?
Shi ne suke yake ba yaran bana.
Kai naka ne, amma kana ɗauka kana bayarwa ana zuwa kidnapping da shi?
A hannunsa suke.
Amma dai naka ne?
Eh.
Kuma ka san ana zuwa kidnapping da shi?
Na sani.
Haka ne?
Haka ne.
To, tambayoyin da ake maka na, akwai wanda ya buge ka?
Babu.
Akwai wanda ya zage ka?
Babu. To ai sannan kafin.
A lokacin da Alhaji Gambo ya kawo yara wanda za su je su yi muku aiki kenan ko?
Za su je su musu, eh to.
Eh, wanda za su je su yi kidnapping.
Zai kidnapping.
Haka ne?
Haka ne.
So yaya aka yi ya tafi da su wurin aikin?
A ɗan kaftin ne ya kira shi ya kai su Gurowa.
Wa ya kira ɗan kaftin ɗin?
Ni ne ya kira shi ya kai su Gurowa.
Ya kai su Gurowa su je su yi mai?
Eh, za su je su yi kidnapping.
Za su je su yi kidnapping.
Don su kan sun je gidan babban su Adamu za su je.
Eh, amma kai ka san kidnapping za su je su yi?
To, tun da an kama su sauran gari da kidnapping ne.
Eh, a tun da ka ba su bindiga kuma sun tafi, ka san kidnapping za su je su yi mana. Yan sanda ne su ko sojoji?
Ne da ya ba su.
Na?
In ce Gambo Jimeta ne ya ba su.
Gambo Jimeta shi ya ba su bindiga?
Haka ne.
Naka da nashi ya hada ya ba su suka je yin kidnapping ko?
Haka ne.
To, ba damuwa, da ko wani bayanin da muke nema za mu neme ka.
Ya sunanka?
Umaru Wakili.
Wakilin ina?
Gora Ɗan Saka.
Ɗago kanka nan.
Gora Ɗan Saka.
Wace ƙaramar hukuma?
Malumfashi Local Government.
Malumfashi Local Government. Shekarar ka nawa?
45.
Wani yare ne kai?
To, Hausa Badaneji.
To, yanzu ga ka a gurin hukumar Sea-Watch da ke jihar Katsina wadda ke operation a Matazu. Me za ka iya cewa game da wannan abubuwa da suke?
Ya wannan shugabanci namu an ce saboda wannan belin barayi da muke wa ko? Akwai Alhaji Tukur.
Alhaji Tukur waye?
Harɗo.
Menene shi?
Barawo ne. Akwai Yaro Kullu Gudu. Barawo ne shi ma. Yawwa, akwai Musa ɗan gidan Dauji. Shi ma barawo ne. Yawwa, akwai marigayi Uban Daba tunda shi.